Bismillahirrahmanirrahim. Mai gadi na, kashi na uku. Daidai nan ta zo wajen ba da hannu, don haka motoci suka fara ba da slow down suna tsaitsayawa. Wani dogon tsaki ta ja kawai ta figi motarta, saura ƙiris ta hankaɗa wani ɗan sanda da ke tsakiyar titi. Ta cilla da gudu, motar tana ɗirkawa sama da ƙasa fim fim. Sai ta ja ta yi nisa da wajen, kana ta ci gaba da gudunta, tana tsaka ne tana ci gaba da bin waƙar gami da hura ƙwan chewing gum. Ba zato ba tsammani ta ringa jin ihun jiniyar motocin 'yan sanda suna bankowa ta gaba da bayanta kamar wadda suke ma tara-tara za a kama ɗan fashi ko wani ƙasurgumin mai laifi. Ihu ta fasa kawai sai ta kashe motar a tsakiyar titi, jikinta ba inda baya kyarma. Hawaye na gangaro mata a idanu na tsoro da firgicin ganin yadda 'yan sandan suka kewaye motar da mayan bindigogi. Professor Junaid, all of a sudden, ya kira wayan Ahlam a wayarsa, a hanzarce ya ɗauka. "Hello uwata, ina kika shige ne haka?" Maimakon ya ji muryarta, sai jin muryar 'yan sanda ya yi. "Ranka shi daɗe, yarinyarka tana hannunmu. A nan Maitama Road, ta karya dokar hanya, mun sa danjar tsaida ababen hawa ta tsallake ta yi tafiyanta." Salati Professor ya rafka. "Ahlam ɗin?" Sunan Ahlam da ya kira shi ya ja hankalin Hajiya Saratu da ke saukowa daga stairs hannunta riƙe da kofin chocolate tea tana juyawa a hankali da ɗan ƙaramin spoon ɗinsa. "Daddy, an ganta ne? Da wa kake waya?" Ba tare da ya ba Hajiya Saratu amsa ba, ya ci gaba da waya da 'yan sandan. "Shi kenan, ku tafi da ita, ku yi mata duk hukuncin da kuka ga ya dace." Kwantama ihu Ahlam ta yi jin furucin dadinta ta waya. "Dad, you leave me with the police? Dad, let me explain." Bai saurari me za ta ce ba, ya yanke wayar. Ya ma kashe wayar gaba ɗaya. A kiɗime Hajiya Saratu take dubansa, kana ta nuna shi da yatsa. "Kai wane irin mai busasshiyar kangararriyar zuciya ne? Ta yaya za ka bar 'yarmu ƙwalli-ƙwal a hannun 'yan sanda? Kana cikin hayyacinka kuwa? Shi kenan kalmar 'yan sandan kaɗai kika ji? Ba ki san me 'yar taki ta yi ba? Dama in gida ya kasa koya ma yaro hankali, ai sai duk duniya ta koya masa. Now she built the traffic and police sun tsayar da ita ta ƙi yi. Kuma wai da 'yan sandan suka tsaida ita, wanda ya buɗe mata ƙofa ta daddage ta dalla masa mari, shi ne ta kira ni. To sai me? Abin da kawai ya kamata ka yi shi ne ka bai wa 'yan sandan haƙuri, ka ɗan watsa musu wasu 'yan kuɗaɗe a asusun bankinsu and let our daughter be." "Au, shi ya sa ai Ahlam kullum take sake yin abin da take so. To kamar yadda jiya kika ce ba haƙƙinki ba ne ba ke kaɗai kula da tarbiyyar Ahlam, kin ce har da ni ko? To ni na ji na yarda, amma zan zama muguwa a idanuwanki, don haka let them punish her yanda ya kamata. Dafa kai Hajiya ta yi. "Professor, wannan internal violence ne, mu bar shi a rikicin cikin gida, amma don Allah kar ka bari police su cutar min da 'yata. Final year student fa a jami'a, ka san ko ƙasa tana alfahari da final year student." To ta faɗi jarabawar, ni ina ruwana? Sai yanzu na fara lura da sam Ahlam bata cancanci zama lauya ba, wanda alhakin kare haƙƙoƙin al'umma zai rataya a wuyanta. Amma dai ka san yarinya ce ko? Shekarunta kwata-kwata 22 ne. Whatever. Yana kaiwa nan a maganarsa, ya yi cilli da jaridar hannunsa a kan center table, ya ɗauki wayar salularsa ya raɓa ta ya wuce zuwa upstairs. Hajiya Saratu bin sa ta yi da gudu kamar za ta yi hauka. "Professor, ka tsaya, ka saurare ni." Dam ya rufe ƙofar. Dunƙule hannu ta tana dukan ƙofar. "To ka saurare ni da kyau. In har wani abu ya faru da yarinyata, wallahi ba zan yafe maka ba. You will not forgive, we will not forgive you. Kuma za ka gane kurenka. Mama, ga maganin nan na siyo miki." Ya ƙara maganar yana ajiye jakar ledar magungunan da roban bottle water guda biyu a gaban very Very ill mother ɗinsa. Ɗan nan, ina ka samo kuɗin maganin kuma? Ta tambaye cikin murya mai cike da rauni na wanda ciwo ke galabaitar da ita. Murmushi ya cike da ƙwarara mata gwiwa. Mama, a wajen abokaina na amso bashi. Mama, na ƙosa ki yi lafiya kin ji? Yana mata maganar fuskarsa fal murmushin yaƙe. Yana ɓare mata tablet ɗin, ya buɗe murfin robar ruwan ya tsiyaya mata a wani kofin roba na gefenta, ya kai mata baki yana saka mata maganin ɗaya bayan ɗaya yana bi mata su da ruwa. Sai da ta shanye maganin tas, ya gyara mata wajen shimfiɗarta, ya kwantar da ita yana ƙara jaddada mata sannu. Murmushi ta gami da kama hannunsa. Allah ya maka albarka ɗan nan. Ubangiji Allah ya baka masu maka. Allah ya fitar da kai daga wannan ƙangin talaucin. Allah ya kawo maka babban rabo a inda ya dace a lokacin da ya dace. Tunda take kwararo masa addu'o'i, Mahmud ba abin da yake yi sai jinjina mata kai kawai yake yi, yana amsawa da amin amin. Ba zato ya ji shashsheƙar kukanta, hankalinsa a tashe, Mahmud ya ɗago yana kallonta. Mama, lafiya? Me kuma na kukan nan? Cuta ba mutuwa ba ai. As far as za ki dinga shan maganinki, da ikon Allah za ki warke. Jinjina mata kai ta yi, gami da rausayar da kanta gefe. Yaro dai yaro ne. Mahmud, ba na son takan neman lafiyata in sa rayuwarka a ƙangin bashi. Mama, ya kike yin haka? Abokaina ne fa, ko kyauta ne in suna da shi za su iya bani ko kuma ma su saya miki. Ni dai don Allah ki kwantar da hankalinki, ko kya samu lafiya ko? Ɗan murmushi ta yi. To ɗan nan, kishingiɗa ya yi a gefenta, ya jawo maficin karauni yana fifita a hankali yana ba ta labarai masu sanyi wanda zai sanya mara lafiya nishaɗi. Professor Junaid cike da murya mai kwarjini da kamala yake amsa wayar Commissioner of Police. Godiya nake ranka ya daɗe. Yaranka sun dawo da ‘yarka ta wajena Ahlam gida. Godiya nake, Allah ya ƙara girma. Mu kuma Allah ya ƙara shirya mana zuri'a. Please extend my apology to the police officer that were harassed by my daughter. Yes, ku sake ta ta dawo gida da kanta kawai. Godiya nake, sai mun haɗu a masallacin Juma'a. Tunda Ahlam ta dawo gida, ta kulle kanta a ɗaki, gaba take da duk iyayenta, ko abinci ta ƙi ci, sai bankama cikinta hayaƙin shisha take yi tana korawa da syrup kamar taɓaɓɓiya. Gaba ɗaya gashin kanta a barbaje, idanuwanta sun rikice zuwa ja, sun sake shashshanyewa. Momi ta jin shiru yayi yawa kuma Daddy bai bi ta kanta ba. Baba ta kai mata abinci kuma ta koro ta. A gigice ta dafa ƙirji tana kurma kiran sunanta. Ahlam, ke Ahlam. Ko ɗagowa bata yi ba balle ta kalle ta. Ta sake ɗaukar kwalbar magani tana jijjigawa. Ɗaga kai ta kafa baki tana zuƙa, hannunta riƙe da shishar. Na shiga uku na. Professor, kana ina? A natse ya shigo ɗakin ba tare da ya ce komai ba yake bin ɗakin da kallo. Nuna shi ta yi shiga yi da yatsa cikin fushi da bala'i. Ka ga abin da ka jawo ko? Sai na ce kar ka bar yarinyar mu ta yi ko awa ɗaya a police cell amma ka ƙi ji. To ga nan yanzu sai zuƙar shisha take yi da syrup, na yi na yi ta bari ta ƙi. Wa ya sani ma ko ta haɗu da wani criminal ne a cell ɗin wanda ya cancanta ya ƙara rayuwarsa a prison, ya zo ya koya ma yarinyar mu tilo baƙin ɗabi'a. Zuru ya yi mata da ido. Dan bin su da kallo yake yi har yanzu bai ce uffam ba. Cikin ƙaraɗi da sake kiran sunansa, Junaidu, ka sa ta bari mana wai. Wani murmushi ya yi wanda ya fi kuka ciwo. Ta gode ma Allah ma commissioner ne of police abokina ne and he reside her on my behalf. Oh, kawai ‘yarki ta sharara 'yan sanda da mari, ta karya dokar hanya and gone free. Kin lalata ‘yarki. Ta saba marin masu gadi.
Direbobin gidansu, ke har ma da lecturers su na jami'a. To yanzu ta kai ga hukuma, and expecting me in tsaya mata? So, ta ci gaba da shaye-shayenta in dai hakan zai bata nishaɗi. Seed ɗin da kika shuka ne kike fara ciran fruit ɗinsu tun da wuri. Ya yi tako ɗaya biyu, a na ukun ya ja ya tsaya, ya dafa kai alamun ya tuno wani abu. Yes, yawwa, Commissioner of Police ya ƙwace license ɗin tuƙinki. Don haka in dai aka kama ki kina tuƙi, gidan yari direct. Ƙila in kika fito daga gidan yarin kin zama gang leader na mashaya ko? Katse shi uwar ta yi da wani gigitaccen ƙara. Shut up! Wallahi Junaid ba ka da tausayi. Ya juya ya yi ficewarsa, ya bar ta tana kokowan ƙwace kwalaben a hannunta. Bayan kwana 2. Professor Junaid kamar koyaushe, bayan ya dawo daga sallar Juma'a yakan zauna a falon ƙasa don creating intimacy da iyalansa da ma duk wani wanda yake ƙarƙashinsa. Hakan ne ya faru a wannan yammacin na Juma'an. Kishingiɗe yake a kan lallausan kafet, ya ɗan dogara hannunsa da timtim, yana 'yan rubuce-rubuce a natse. Gefensa na hagu kuwa wallet ne, eyeglasses case, sai jarida. Sai da gabansa kuma drinks ne na kwalba irin na Turawan nan na zallan fruit with no sugar, da ɗan tumbler ɗinsa a gefe, yana sipping drinks ɗin time to time. Baba Uwale ne ta zo giftawa ta inda yake, ta ɗan rusuna kaɗan cikin girmamawa. Barka da hutawa yallaɓai. Yauwa malama. Ta sunkuyar da kai ta raɓa za ta wuce. A'a, yauwa zo. Ya fito ta da hannu. Yauwa, ina son ko mu yi magana. Dawowa ta cikin ladabi ta zo ta tsugunna a gefensa. Gobe Asabar insha Allahu da ni da madam za mu wuce wata ƙasa. Za mu je auren sister na. And it's very important. Za mu iya fasa zuwa ba za mu iya fasa zuwa ba. And baby Ahlam tana jarabawa a makaranta, ba zai yiwu ta bi mu ba. Don haka please ku kula da gidan sosai da Ahlam. Zuru Baba Uwale ta yi cikin tashin hankali ba in ba mm. Da damuwa ne? Ya tambaya a mamakance ganin bata yi magana ba kuma gashi fuskanta ya nuna damuwa. Gyaran murya ta yi. Dama yallaɓai yaro na ne bai da lafiya, kuma ka san maraya ne yana wajen mamanmu, gashi ita ma tana tsananin jin jiki, dan uwana yake kula da ita, kaga ko namiji ne ba zai iya jinya ba, don haka ne ma yau ɗin nan nike ta sauri-sauri in gama aiki in zo in wuce. Subhanallahi, asha asha, abu bai yi daɗi ba, shi ne baki faɗa min ba? Ai lafiyar ɗanki da mamanku suna da matuƙar muhimmanci a gare mu duka. Da kin faɗa ai sai mu kai ku asibiti, a kai su asibiti. Tinƙis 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 ta shigo falon ta ƙaraso inda yake. Professor, ya aka yi ne? Eh, wai na yi mata maganar tafiyar mu ne gobe. Ashe tana da patient a gida kuma kin ga dole ta je ta kula da su. Hankaɗa kafaɗa ta cikin rashin ɗaukar abin serious. Ki tura musu kuɗi mana sai su tafi asibiti. Muna buƙatar ki ki kula mana da gidanmu da Ahlam. Za mu je biki kuma za mu yi kusan sati 2. Wa zai kula da gidan to? Cikin takaici ya kalle ta. Madam, just look at yourself. Mata tana cewa iyalanta ba su da lafiya, kina ƙaro wani maganganun da bai kai nata muhimmanci ba. Sunkuyar da kai tayi tana gungune. Kai, ina ni ba zan ɗauki rashin tausayi ba. Ana maganar rashin lafiya kina taɗin a kula miki da Ahlam kamar wata ƙaramar baby. Ina ganin tunda abin ya zo da haka, you stick the trip. Ni dama ina da meeting a UK, na so dama mu je tare ne daga wajen auren. Ki fasa kawai, ki zauna ki kula da 'yarki da gidanki. Jikinta har rawa yake yi ta fara bashi haƙuri. Ta tuna yadda ta gama yi ma ƙawayenta cika baki a group chat za su je shaƙatawa da Professor outside country. Tana wani cewa ba fa amare kaɗai ba ne suke zuwa honeymoon. In ka kai ga su nan su a 50 years za su iya zuwa.
Ita ce 'yar gaban goshin miji, to gashi yanzu yana so ya yi cancelling tafiyar, ya sa ta ji kunya. Yi haƙuri Professor na, I did not mean to be insensitive. A'a wallahi. Ta je gabansa ta zauna tana shafa masa cinya. Ta ɗago ta kalli Uwale da ta yi sukuɗi duk ta gundura da tsayuwar. Yanzu ya kike ganin za a yi? Don gaskiya na shirya ma tafiyar nan. Duru-duru ta yi da idanuwa na rashin makama. Ke me kike ganin za a yi? Ya wulla mata tambayar. Ɗaga kafaɗa ta yi, to kawai mu kira agency su kawo mana sabbin ma'aikata da 'yar dattijuwar da za ta iya kula min da Ahlam. Dama na san abin da za ki ce kenan. Kin manta duk agencies ɗin sun ce ba sa sun gaji da halin 'yarki saboda wulaƙanta mutane da kuke yi ke da 'yarki. To masu sauraron mu, ina ga a nan za mu dakata, sai kuma mu haɗu da ku a shiri na gaba.